Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A wannan tasha mai albarka yau ta kawo muku sirri wanda yake mai muhimmanci wajen samun rinjaye, wato da kuma ainihin biyan buƙata akan abin da aka sa a gaba. Musamman akan wani mutum wanda ake so a samu galaba a kan shi, ko kuma wasu mutane da ake so a samu galaba a kansu, insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma da sharing domin 'yan uwa su amfana. Yadda ake wannan sirri, da daddare ake farawa, wato daren Alhamis ko daren Juma'a ko kuma daren Lahadi. Ana so a yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko Fatiha da Alam Nasharaha, raka'a ta biyu Fatiha da Iza Ja'a. Idan an yi sai a yi istighfari, la ilaha illallahu, salatin annabi ɗari ɗari. Bayan an kammala, daga nan sai a fara wuridin na hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ana so a yi ta adadin numfashi, wato 124,000 da 24,000. To haka ake so a yi ta. Kuma ana so a yi wannan aiki a cikin kwana 7, insha Allahu ta'ala. To duk wanda ya daure yayi wannan aiki akan rinjaye dai da ake nema, to insha Allahu Allah zai bada nasara. Ko shari'a ce ake ko menene, in dai neman rinjaye ne, to Allah zai bada nasara. Kuma ana so da an gama a samu abin yanka a yanka, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne, domin mutane da yawa mun musu shi sun ji daɗi, shi yasa muka ga ya kamata mu kawo al'umma domin a amfana. Allah ya bamu dacewa, Allah kuma ya taimake mu da taimakonsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.